إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah Maɗaukaki mai kowa mai komai wanda ya ba mu aron numfashi muka kawo yau Lahadi 5 ga watan Aljumada Al'ula, shekara ta 1442, ƙaurar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 20 ga watan 12 shekara ta 2020 miladiya. Kafin komai muna miƙa saƙon ta'aziyya ga kawunanmu na rashe-rashe da aka yi, musamman shugaba na Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na jihar Kaduna, Alhaji Tukur Isa, da Allah ya karɓi ransa. Hakanan kuma tsohon gwamnan jihar Arewa maso Yamma, Alhaji Usman Faruk, wannan dattijan arziki wanda ya yi rayuwa ta sunna kuma ya yi gwagwarmaya, ya kuma ƙaddamar da abin da zai iya ƙaddamarwa. Yake na san shi, maƙocina ne ƙwarai da gaske. Gidanmu na bayan gidansa a Herwagana a Gombe. So mutumin nan masallaci shi na san irin hidimar da aka yi da irin jajircewa da ya akan yayata sunna. To Allah ya gafarta masa, ya yafe masa, ya kuma kyauta abin da ya bari. Akwai da yawa wanda suka rasu, Allah ya gafarta musu. Akwai kuma marasa lafiya. Ga alarammanmu ya ɗan samu sauƙi yau ya fara zuwa, ya fi sati 3 ko sallar Juma'a baya samun daman zuwa, amma yanzu Allah ya bashi sauƙi. To muna roƙon Allah ya ƙara mishi lafiya. Akwai ɗaya daga cikin masu mana hidima nan masallaci, Malam Usman, wanda yake shashare wannan wuraren da shauransu, shi ma bai da lafiya. Ɗazu mun je gaishe shi a gida, ba mu same shi ba, ya tafi asibiti. To shi ma muna fata Allah ya bashi lafiya. Mu ma nan da ake gani kamar muna da lafiyan, duka ba lafiyan ne da mu ba. Ga Malam Musa, muna fata hannu ya warke, zaka iya dambe da shi yanzu ko da shaura? To Allah ya ƙara maka lafiya. To idan ba manta ba, wancan mako da ya wuce mun yi magana ne akan Hilful Fudul, kuma muka ce kowa ya je binciko. Mun yi magana a dunkule, ba mu faɗi meye sababin yin wannan abu ba, wane ne ya jawo har aka zo aka yi wannan shawara aka yanke. To muka yi alkawarin idan muka zo kafin mu fara karatu za mu ji wane ne ya binciko ya kuma samo mana wani abu a ciki, sai mu ɗora bayan mun ji bayanin nashi. Akwai wanda ya je ya binciko daga wannan gefen ko ke Annabi sallallahu alaihi ya ujibu tayammun, ko komai zai yakan fara da dama.
Wane ne ya binciko daga ɓangaren dama? Malam Usama, ka binciko wani abu? To, akwai lasfika da za a bashi ko kuwa? To, bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hilful Fudul ne ittifaqi ne da ya auku a garin Makka kafin ta wato ta da manzon sallallahu alaihi wasallam da kwatankwacin wajen shekara 20, wanda manya-manyan Qurayshawa sun haɗu a wannan sulhu. Banu Hashim da Banu Zahra bin Kilab da Banu Abdul Muttalib da kuma Bani Asad da Asad bin Abdul Uzza da Bani Tamim bin Murra, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya halicci wannan sulhu a lokacin da wajen kusan shekara 20 haka. Imam Ibn Kathir, Allah mai rahama, yake cewa Hilful Fudul na daga cikin mafi karamcin sulhu da aka yi a cikin musulunci a cikin a lokacin jahiliya, wanda manya-manyan Qurayshawa suka haɗu a kansa. Shi wasu malamai kuma suke cewa shi Hilful Fudul an saboda taro wasu bayin Allah manya-manya a cikin wannan sulhu, wanda kowanne ɗaya daga cikin wannan mutane ana ce mishi alfadal, a cikin sunansa akwai Fadal, daga cikin su akwai Fadal bin Harith da Fadal bin Wada'a da Fadal bin Fudala. Saboda haka ake ambata wannan sulhu da sulhul fudul, Hilful Fudul. Sannan kuma mun akwai abubuwa da dama a cikinsa wanda ya kamata a ce ɗan adam ya fa'idantu da yawa a ciki. Na daidai akwai nusratul mazlum wal wuqufi ma'ahu, wato taimako wanda aka zalunta da kuma tsayuwa har sai an kwato haƙƙinsa. Sannan akwai wato yaƙin zalunci da kuma bautar da mutane. Za mu fahimci wannan a cikin wannan. Akwai kange haƙoƙi na bayan Allah. Sannan gaba akwai nashirin gemul akhlaqiyya, wato ya da ɗabi'u kyawawa. Wato a jahiliya gashi wasu bayan Allah ba su damu da cewa wannan mutum ɗan garin su ne ko ɗan garin su ba, suka tashi tsaye tsayin daga duk da wasu sun ce ba za a taimake shi ba saboda ba ɗan garin Makka ba. Ya zo daga wani ne daga shi ana ce mai Zubai, tunda ya taho ne asalin abin da ya faru, shi ya taho ne daga Yaman, daga kabilar Zubai. Ya zo ya saida wa Asim Wa'il kaya, ya ki bashi kuɗin sa, ya hana ya saboda zalunci. Ya yi ya ce ba zai bashi ba. Daga ƙarshe dai ya kai kukansa daidai Ka'aba, ya kira bayan Allah manyan Qurayshawa su taimake shi. Suka ce su ba za su yi ba saboda ba su ga dalilin da za su taimake shi ba. Wasu daga cikin bayan Allah ce a ya kamata a taimaka mishi. Aka je aka yi wannan sulhu, aka taimaka da aka daga yau ba a yi wani ya zalunci kowa a wannan wurin masu saboda girman wani abubuwan da suna da yawa da aka saboda lokaci zan takaita a haka.
To, masha
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Alhamdulillah, gaskiya na ji daɗi da ya binciko ya kuma samo abubuwan da ya tsakuro mana su da maganganu ne masu ɗumbin yawa. So mutane su fahimta shine a duk karatuttuka da ake yi, duk karatun da za a yi, ba a yin shi don kawai masu sauraro su saurare shi a tashi a tafi. Dole akwai wani izina da ake samu a cikin karatun, ko dai na alkhairi. To yaya mutane za su yi su aiwatar da wannan abin, sawa'un wannan abin ya faru ne a zamanin jahiliya musulunci ya tabbatar da shi, ko musulunci ne dama ya zo da shi ɗungunungun ɗinsa. Saboda haka idan mutum yana so ya amfana da duk wani karatu da yake yi, shine ya sa shi a cikin ayyukan shi na yau da kullum. To irin wannan yarjejeniya da aka yi da ittifaki da aka yi lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ɗan shekara 20 ne. Kaga shauransa shekara 20 a aiko shi ya zama manzo. Amma bayan ya zama manzo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai manta da wannan ba, yake tunawa, yake cewa a yanzu ma da waɗansu gungun al'umma za su kira shi don a zo a yi irin wannan sulhun, da zai amsa. Kai hakan ma ya fi soyuwa a zuciyar shi fiye da duk wani abu da yake da tsada a duniya a wancan lokaci. Saboda haka wannan mutum da ya zo babu shakka baƙo ne. Sai mu duba mu ga mafi yawanci wanda ake zalunta baƙi ne. In kuka lura, shi isa musulunci ya hana a talaƙin rukuban, Kuma ya hana kada a dinga taran baƙi wajen 'yan kasuwa, su suka san wannan, a je tare bakin gari, baƙi suna zuwa a tare su. Kuma aka hana wani, wato ɗan birni, ya je ya saya wa ɗan ƙauye kaya. Duk an hana, saboda ana son ku yi arziki da junanku, so kar wayo ya shigo cikin lamarin. Duk da kowa yana so idan ya je kasuwa kar a cuce shi, dole za ka je, in ka je kana bako za ka ce wane ne ya san kan kasuwar nan don ya kai ni sauransu. Wannan ya jawo ne saboda rashin amana na kasuwanci da bamu da shi, da rashin amana na mu'amala. Domin 'yan kasuwa musamman namu, inda sun san mahimmancin amana da riƙon gaskiya da faɗan gaskiya, to da sai sun ci riba ninkin ba ninki akan mutum ya zo a ce mun da ki hancin shi. Saboda wannan da ka da ki hancin shi yau, goben ya je wajen wani zai gane ka da ki hancin shi ai. To kawa kanka asara kenan. Dan jibi idan ya zo kasuwar, kana ji kana gani kana kiran shi, zai kauce maka, zai je wajen wani. To yana da kyau wannan ya zama mun samu wannan irin wannan darussa. In akwai wani wanda ya zai faɗi wani abu wanda ba shi Malam Umar ya faɗa ba, wani sabon abu ne daban, to sai mu ba da dama. In kuma abin da zai faɗa shi za ka faɗa, ba sai an yi tikirari ba, ba sai an yi ta maimaita abu ɗaya ba. Akwai wani wanda ya bincike, Malam Umar ya faɗi wasu abubuwan, shi kuma yana so ya ƙara, amma ba abin da shi ya faɗa ba, wani abu ne wanda shi ya gano ko ya ji wani malami ya faɗa a daɗewa wanda nan ba a faɗe shi ba. Akwai? Babu. Abin da ya faɗa duka shi ne. To sai ya kuma a cikin maganganun shi ya faɗa mana kaɗan daga cikin hikimomi da izina wanda ya kamata a yi a lokacin a cikin wannan darasi ɗin, ad-durus wal ibar. Mun riga mun ga cewa dai taimakokeniya bai da alaƙa da jinsi, taimako bai da alaƙa da ƙabilanci, taimako bai da alaƙa da addini, taimako bai da alaƙa da yare, taimako bai da alaƙa da ƙasa. In za ka yi taimako, ka taimaki duk wanda kake ganin za ka iya taimaka, ba tare da la'akari da cewa shi jinsinsa kaza ne, namiji ne ko mace, ɗan ƙasarku ne ko ɗan ƙasar wani, yarenku ne ko ba yarenka ba, addininka ne ko ba addininku ɗaya ba. Shi taimako ana so ka yi shi ne kawai gaba gaɗi. In dai ka zama mai taimako, to Allah maɗaukin sarki yana tare da kai kuma zai taimake ka. Wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhihi. Ɗan uwanka nan ka taimake shi ta kowane irin hali. Abu na gaba, za mu gane cewa wannan ittifaƙiya da aka yi, kuma za ku iya zama ku yi ittifaƙiya a cikinku. 'Yan kasuwa kuke, ma'aikata kuke, malaman makaranta kuke, wane irin abu kuke, ko ma menene, za ku iya zama mu yi ittifaƙi a cikin idar na kasuwancinmu, ba mu yadda wani ya zo a cuce shi ba. Akwai wani hali da 'yan kasuwa suke yi, idan mutum ya zo baƙo zai shiga irin nau'in kasuwancinsu. Baƙon da nake nufi a nan ba baƙo daga wani gari ba, shi da ko da ɗaki da ɗaki suke, amma bai shiga wannan suna ba. Yanzu in ya zo shiga, sai su tare su bambanke, su tare hanyar shiga ɗin, ko a yi ta mishi bita da ƙulli sai an karya shi, ko kuma in ya shigo kuma da ƙarfin bayan da za a yi, to sai a yi kwamiti a tura a je a ce mishi gafa tsarin da muke, dole kai ma ka bi wannan tsarin. Idan na zalunci ne, ya kamata irin wannan su zauna su yi ittifaki cewa duk mutumin da ya shigo kasuwanci irin namu, ƙoƙarin da za mu yi mu ɗora shi akan hanya, mu gwada masa ga yadda ake yi, ga yadda ba za a cutar da kowa ba, ga yadda shi ma ba zai cutu ba. Wannan shine hanyar da za mu ci gaba. Kowa da kuka gan shi nan da arzikin shi Allah ya yo shi, sai ku hana shi, ku ta tarewa, ku ta tarewa, sai Allah ya zo ya ɗaga shi akan ku bayan da za ku yi. Saboda haka wannan yana da matuƙar muhimmanci. Unsur akhaka zaliman aw mazluman, wannan ya zama shine shi'ar ɗinmu.
Duk mutumin da muka ga cewa azzalimi ne, mu ƙoƙari mu hana shi zalunci. Kada mutum, misali, ana sa 'yan sanda da jami'an tsaro don su tsare yin barna. Idan kuka lura, mu tarbiyyar da aka yi mana sai zama ba barnan suke tarewa ba, sai su ɓuya a lungu ta yanda da ka zo ka yi barnan kuma sai a kama ka. Ita ko shari'a so take kar ma a yi barnan. Ka gani, kar ma a yi barnan. Idan aka ce ka je ka tsare barna, to ka fito da siffarka na ma'aikaci, mutum in ya ganka ba zai yi wannan barnar ba. To shine ya fi alkhairi da ka bar shi sai ya yi barnan sannan kuma ka zo ka kama shi. Ai ba ka yi komai ba, kai ma ka yi barna kenan, domin an ce ka hana barna ne, sai ka bari sai da aka yi barnan. Ina fata an fahimci abin da nake son ce. So a kullum haka za mu yi a gidanka, ka hana barna, kar ka bari barnan ta faru. Bil munasaba, kar ka bari barna ta faru a gidanka sannan ka zo ka yi faɗan. Ka tsare yadda za a yi ba za a yi wannan barnan ba. Ka fahimta ko? Wannan wayar da muke amfani da ita, wannan wayar da muke amfani da ita, akwai abubuwan barna da yawa a ciki. Idan kana da 'ya'yanka da shauransu, ka san yadda za ka yi kai blocking ɗinsu ta yadda ba za su shiga wurare na barna ba. Wannan ya fi bayan sun shiga wuraren barnan ka zo ka yi ta bincike, ka gano, ka ce don me suka yi. Ka zaunar da su, ka gaya musu tsoron Allah, su tsoraci Allah ba su tsorace ka ba. In akwai wani channel na talabijin wanda ake barna a ciki, ka koyar da su tsoron Allah ta yadda ko kana nan ko baka nan ba za su murɗa wannan channel ɗin su kamo wannan tashan su gani ba. Amma in ka bari suna tsoron ka, to a lokacin da kake nan sai a kawo maka tashan karatun Ƙur'ani a saka, ba shi kenan ba, a kawo maka na wa'azi a saka, kaga su ne a Sunna TV, su ne a Almanar, su ne a Afirka TV, duk wani tasha da ake maganar musulunci, sai ka ce alhamdulillah, gidana lafiya. Kana sa kafa kana fita, sai a karkato da shi a koma wuraren barna. To kaga abin da kai bai amfani ba kenan. Cusa musu su ji tsoron Allah, kar su yi wannan barnan, ya zama cewa fai da ɓoye, ko kana nan ko baka nan, abin da ya kamata kenan. To abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa wannan ittifaqiya da aka yi, inda yana nan a yanzu a duniya, to aka kira shi, to zai zo irinta. To wannan kenan. Sai darasinmu na gaba, darasinmu na gaba. Amma kafin ka shiga darasi na gaba ɗin, za mu lura cewa wannan bawan Allah Azubaidi, farko da ya je ya nemi taimako, ya nemi agaji daga wajen waɗansu masu ƙarfi irin su Abduddar da waɗansunsu, sai suka ƙi, saboda shi Al'as bin Wa'il wanda ya sai kayan nashi ya kuma cinye mashi kuɗin ya kuma hana shi, yana da ɗaukaka, mai daraja ne, mai daraja ne. Saboda haka kowa aka je aka yi ƙara, in aka ce wane ne, sai aka ce wane ne, sai su ce ba za ka iya da shi ba, gara ma ka haƙura kawai ka tafi abinka. To wannan ɗaurewa ƙarya gindi ne. Kuma haka muke a yanzu. Idan mutum, babban mutum ya cuci wani, in ka je ko police station ka je, idan mutumin sun san shi mashahuri ne, sai a ce ka je ka yi haƙuri kawai. Kamata ya yi kowaye a bi maka kadin shi. Yauwa, saboda haka abin da Zubair bin Abdulmutallib suka yi abu ne mai kyau. Komai girman mutum, in ya zalunci wani, a tsaya sosai a nuna mishi Allah ya fi shi girma. Don haka a nuna mishi Allah ya fi shi girma, don haka ya dawo da abin da ya zalunta nan, don a dawo da wannan mutum haƙƙin shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A nan ne za mu ga cewa mai ƙarfi ba shi da ƙarfi, dole sai idan Allah maɗaukin sarki ya sa an ƙwace abin.
Shine wannan hudubar da Sayyidina Abubakar ya yi a farkon lokacin da aka zaɓe shi ya zama khalifa. Ya ce duk wani mai rauni, duk wani mai rauni ba zai ƙyale shi ba in an cuce shi, sai ya karɓi abin da aka ƙwace mishi ya da masa da shi. Duk wani mai ƙarfi da ya ji yana ji da ƙarfi ya ƙwace wani abu na mai rauni, ba zai rabu da shi ba sai ya kwato wannan abin ya dawo da mai shi. Kuma kafin ya mutu ya ɗabbaka wannan ko bai ɗabbaka ba? Ya ɗabbaka. Akan me ya ɗabbaka? Akan addini. Ya ɗabbaka kan addini. Domin cewa ya yi da aka yi ridda bayan manzon Allah sallallahu alaihi ya mutu, larabawan ƙauye suka yi ridda, waɗansu mutane suka yi ridda masu raunin imani, suka ce ba za su ba da zakka ba, domin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi Allah ya ce a ba zakka, khuz min amwalihim sadaqatan. Saboda haka suka ce to tunda manzan Allah baya nan su ba su bayar ba. Sayyidina Abubakar me ya ce? Rantsuwa ya ce wallahi na rantse da wanda numfashi na ke hannunsa, in har suna ba wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam akalan raƙumi, akala ni suka hana ni, to sai na yaƙe su sai sun kawo wannan abin. Kaga wannan ya cika rantsuwar da ya yi a lokacin da aka naɗa shi cewa duk abin da ake inda akwai zalunci sai ya ƙwato wannan abin zaluncin. To babu zalunci da ya wuce ka kafircewa Allah maɗaukin sarki. Wannan shine babban zalunci a bayan ƙasa. Shirka da kafirci su suka fi kowane irin zalunci a bayan ƙasa. To Allah ya datar da mu, Allah ya sa mu dace. Sai darasinmu na gaba ko rihila ila sham ko rihilatu ila sham almarratu thaniya.
رحلته صلى الله عليه وسلم إلى الشام المرة الثانية. ولما بلغت سنه عليه الصلاة والسلام 25 سنة سافر إلى الشام المرة الثانية، وذلك أن خديجة بنت خويلد الأسدية كانت سيدة تاجرة ذات شرف ومال، تستأجر الرجال في مالها وتداربهم إياها. فلما سمعت عن السيد من الأمانة وصدق الحديث ما لم تعرفه في غيره، حتى سماه قومه الأمين، استأجرته ليخرج في مالها إلى الشام تاجرا وتعطيه أفضل ما كانت تعطي غيره. فسافر مع غلامها ميسرة، فباع وابتاع وربح ربحا عظيما. وظهر للسيد الكريم في هذه السفر من البركات ما حببه في قلب ميسرة.
Allahu akbar. To mun san a can baya mun karanta tun yana ɗan ƙarami sun yi tafiya ta farko da shi da kakansa lokacin da ya tafi rihila farko, wanda aka ba da kisoshi masu ɗimbin yawa na Rahibul Buhaira, wanda yake ba da cewa wannan yaron maza maza a mai da shi, akwai abubuwa da za su faru da shi, kuma Yahuda in sun gan shi ba za su bar shi ba, za su kashe shi. Wanda har muka yi munakasha a kan ƙisar, muka ce matuƙar an riga an san da wannan har an ba da bishara, to me dalilin da Ƙuraishawa bayan ya zo ya zama annabi suka zo gaba ɗayansu ba wanda ya taɓa tunawa da wannan ƙissar, suka yaƙe shi iyakar iyawansu, kuma har suka kore shi daga Maka, har ya koma Madina, har ya yi zaman shi ya ƙare, ba wani daga cikin su ce a lokacin da yaron nan yana ƙarami ko da muka je Sham da shi ga abin da wani a Bayahude rahibi ya faɗa a kan shi. Ya kamata a ce an tuno da wannan, domin abin ba mai abin yana da muhimmanci da bai kamata a ce an manta da shi ba. To ala kulli halin yanzu yana ɗan shekara 25, yana ɗan shekara 25. Wannan tafiya ce ta kan shi. Shekara 25, duk mutumin da ya kai shekara 25 ya zama mutum kamili.
Kawai abin da ya rage mishi bai kai yadda za a bashi annabta ba bisa ga sunnar Allah maɗaukin sarki, sai mutum ya shekara 40, sai kaɗan daga cikin annabawa da Allah ya ware su don ya ba da misali a kansu, irin su Annabi Yahaya da tun ba a haife shi ba Allah ya laƙana mishi cewa shi ga sunan shi, ga kuma annabi ne kuma kaza ne. Irin su Annabi Isa, mutum suna ƙanana su ma Allah ya bayyana mana cewa su annabawa ne. To in ba su ba, duk shauran annabawa za ka samu cewa sai da suka shekara 40 sun gama cikan hankalinsu, sannan aka kawo musu, aka sauka musu da wahayi. To wannan rihila zuwa Sham kuma mun riga mun ce Sham a wancan lokaci ba Siriya kawai ake nufi ba, ƙasar ce gaba ɗaya, yanayin yankin wurin gaba ɗaya ake kiran Sham, har Falastin tana cikin Sham a wancan lokaci. Amma daga baya yanzu da mulkin mallaka ya zo, suka daddatsa ƙasashen duniya, suka yayyanka su yadda suke so domin su gudanar da irin mulkin da suke so. Shi yasa ku ga mu ma nan ai duk gaba ɗaya ƙasan Sudan, ai tun daga ƙasar Sudan da aka sani har zuwa nan duka Sudan ake kiran mu. So amma yanzu an yanka, kaga dai Nijar dai da mu da su babu bambanci, dan mace ne da namiji tare muke ko, amma yau an yanka mu, an raba mu. To haka suka yayyanka duniya. Amma America ya ka samu tana da jiha 50, kowace jiha daga wata jihar yanzu sai ka shiga jirgin sama ka yi awa 4 kana tafiya baka kai wata jihar ba. Ma'ana za ka iya tashi kamar daga nan ka sauka har a Jidda, amma a ƙasa ɗaya kake tafiya. Ba su yarda sun rarrabu ba, domin rarrabuwa sharri ne. In kun haɗu kun dunƙule to kuna da ƙarfi, a yayin da aka rarraba ku an gama da ku. Saboda haka musulmai suka shiga cikin halin da suke ciki a wannan duniyar da muke ciki. An rarraba mu, an kacancana mu, an ya galgala mu. In kuka lura ko a nan Najeriya, yanke-yanken jihohi da aka yi, zahirin shi kaman alkhairi ne, amma haƙiƙanin shi sharri ne. A lokacin da muke dunkule yankin arewa gaba ɗaya, ana samun faɗace-faɗace da ake yanzu? Ba a samu. Duk muna arewa ne, kowa da musulmi da wanda ba musulmi ba, da bahaushe da ba bahaushe ba, da kowane iri, da fari da baki, duka in mutum ya tashi gadararsa, ni ɗan arewa ne, ni ɗan arewa ne, ko ba haka ba? Amma yanzu sai mu ce ni ɗan Kano ne, ni ɗan Kaduna ne, ni ba Sakkwace ne, ni ba Zamfara. Ka duba Sakkwato, Zamfara, Kebbi, an ya galgala. Yanzu mutumin Kebbi sai dinga ganin mutumin Sokoto kamar wani macuci ne wanda da ya masa mulkin mallaka, ko mutumin Zamfara ya dinga ganin kamar mutum kaza. Katsina da Kaduna ana haɗe, da aka zo aka raba, shikenan ya ce to Katsina ku tashi ku tarkata ku bar nan, shikenan bala'i ya zo kenan. Saboda haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake son al'ummarsa ta dunkule ta zama wuri ɗaya. Za ka ga abubuwa da yawa sai ya faɗe shi da sunan jam'i, ko Alƙur'ani ne, kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf. Da mai da'awa shi kadai da wanda suka haɗu gaba ɗaya da shi da ƴan uwansa suna da'awa, wacce ce da'awar take wanzuwa, take daɗewa? Mai yi shi kadai ko wanda suka haɗu da ƴan uwansa suke yi? Wanda suka haɗu, wanda suka haɗu. Haka nan a cikin gidanka, in 'ya'yanka suka zama, ko da kana da mata huɗu kuma kowace tana aihuwa, idan ka raba harkan 'ya'yanka ka ce kowane ɗaki yana nashi, to ina tabbatar maka da baka nan gidan ya watse kenan. Amma idan ka dunkule su, ai 'ya'yan duka naka ne, jininka ne, tsokarka ce, ka ce su dunkule, to sai kaga alkhairi yana zuwa wannan gidan fiye da yadda kowa ya je ya harkarsa. Saboda haka musulmai akwai ƙalubale a gabanmu, dole ne mu yi haƙuri. Wani lokaci mu bar son zuciyarmu, mu bar abin da muke gani cewa maslaha ce tamu, mu duba maslaha ta al'umma domin mu ga mun gudu tare mun tsira tare. Wa atasimu bi hablillahi jami'an, abin da Allah ya ce mana kenan, kuma ya gaya mana hablillahi mun san wacce ce ita. So idan kai kana da naka, wance yana da nashi, ni ina da nawa, to duk mu aje mu ɗauki hablillahi sai mu tafi. To a nan sai ka ga Mun ci nasara. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai shekara 20, safara ila Sham almarra athaniya, ya tafi zuwa ƙasar Sham a wannan marra ta biyu. Wa zalika anna Khadijata bint Khuwailid al-Asdiya kana sayyida tajira. Mata ba a basu a baya ba, tun zamanin jahiliya suna kasuwanci. Ita hamshakiyar 'yar kasuwa ce wacce yake kowa ya santa a Maka. Wannan ya nuna cewa komai da musulunci ya zo da shi ya same shi, idan bai saba musulunci ba, Allah yana barin shi a yadda yake. To kasuwanci har yau ba haramun bane ga mace, sai dai yanayin da za ta yi kasuwancin da kuma nau'in kasuwancin da za ta yi haramta mata wato wannan kasuwanci, amma kasuwancin a karan kanshi ba haramun bane. Za ta sharafin, maɗaukakiya ce, mutuniya ce mai daraja, mai ɗaukaka, mai martaba, kuma yar dangi, ga arziki, kuma baƙureshiya ce ƙarshe kenan. Wa malin, kuma ga dukiya. Dama ka san an ce muku tun kahul mar'a li arba'in ko? Ana auren mace ne dan dalilai guda hudu: li jamaliha wa limaliha wa li hasabiha wa li diniha. Wannan ɗayan abubuwa guda hudu nan duka zukan ja. Kyakkyawan mace, haka muke ta fama, zaka ga mutum ya auri kyakkyawan mace ana ta faɗa da shi da shauransu. Amma dai mai addini ita ce tafi ka aure ta. In tana da addini, tana da kuɗi, aka shirya maka ga mai addini amma ba ta da kokobo, to sai ka auri mai addini mai kuɗi. Ga mai addini ga kuma kyakkyawa, ita wannan ga kyau ga addini, wannan kuma addini ce. To kaga ka ɗauki mai kyau da mai addinin, ai kaga baka yi laifi ba. Yawwa, wani shi sai je ya ɗauki mai addinin kawai. An ka samu ga addini, ga kyau, ga kuɗi, ga ta haɗa sifofin duka guda hudu, sai ga wata kuma ita addini ne kawai. To idan ka ɗauki mai wancan sifofin guda hudu, ai ka ci riba da yawa. So saboda haka tana da wannan. Tasta'jiru rijala, tana neman mazaje domin su ne suke da ƙarfi su je kasuwanci, saboda ya lokacin Larabawa lokacin yaƙi ne, ya kukuwa kowane lokaci mutum zai iya asara. To in ba ka samu mutum mai ƙarfi da shauransu ba, zai iya tafiya maka da kasuwancin, a je a kwace dukiyar a hanya, kai shi kanshi ma mai da shi bawa. So dole take neman mazaje masu ƙarfi, sai ta masu kasuwanci fi maliha wato daribuhum, sai su yi mudaraba. Mudaraba shine musulunci, kaga wannan tun kafin zuwan musulunci ake yi. To mudaraba shine ni ina da dukiya, kashi kashi ne, ni ina da dukiya amma ban san yadda zan yi in kasuwanci ba, kai kuma ka iya kasuwanci amma kuma baka da kokobo. To sai in ɗauko dukiyata sai in baka, sai mu yi ƙa'ida da kai. Almuslimuna ala shurutihim. Ƙa'idar da za mu yi shine idan an yi wannan kasuwancin an samu riba kaza, to kai kana da kashi kaza, ni ina da kashi kaza. Yawanci yadda malaman fiqh suka raba, za a raba kashi uku. Kai za ka ɗauki kashi ɗaya, kai da kake juya dukiyan. Sa'an nan rabul mal za a ba shi kashi ɗaya, sannan kashi ɗaya za a ajiye ta a cikin dukiyar, saboda wani lokaci za a yi asara, ba kullum ake kwana a gada ba. So in aka yi asara, maimakon kai kai asara ko kuma shi ya asara, sai a ɗauka a cikin wannan, sai a cike gurbin wannan hasaran. Wani lokaci kuma za ka samu daraban ana yi ne, ni ina da dukiya ta dama, kuma ni ƙwararren ɗan kasuwa ne, kai kuma kana da dukiyan, kai ko baka iya kasuwancin ba, sai ka kawo dukiyarka, sai na haɗa da dukiyata, sai na yi kasuwancin. To a nan kaga da ni da kai mun yi sharaka wajen mun yi kamfani kenan wajen haɗa dukiyar. Sa'an nan kuma ni na yi infiradi wajen ni ne nake sarrafa wannan dukiya ɗin. Saboda haka idan an tashi raban dukiyan, in an raba, sai na kwashi nawa riban na nawa dukiyan, to naka kuma da na yi maka kasuwanci da shi, sai kuma a raba shi kashi uku, sai in ɗauki nawa, ka ɗauki naka ɗaya, kuma sai mu mayar cikin dukiya. Wannan duka yana hanya ce ta mudaraba. Idan kuma huntu ne aka bashi ya je ya yi, shi dama bai da komai, dukiyar kai ka ɗauka, to a cikin wannan dukiyan ya akulu wa ya shirabu, haka ne ko? Sannan kuma zai ɗinka tufafi a ciki.
So amma duka wannan bil ma'ruf, ba kamar yadda mu muke yi ba. Idan mutum ya baka dukiya, da kana saka ɗan atamfarka, ɗan shaddanka na me sunan shaddan nan da ake kira sosa ɗin nan na ₦3,000. A galila kuma, galila ai mai tsada ce. Akwai to kana saka galila local ɗin, an baka miliyan 2, ka fara kasuwanci da shi, sai kuma ganka ka canja a cikin kuɗin wannan, sai ka je ka so rigar da tafi ta mai gidan naka. Ko gani shi yana fama da tsohuwar mota, kai kuma ka je ka so wata sabuwar mota corona kana fama da ita. To kaga wannan bai yi ba. Kana cin abincinka mai sauƙi, sai kullum kuma kullum miyanka kana asuwaki da kaji, kullum ka so kaza. To wannan almubazzaranci ne. Haka ko da dukiyar maraya aka baka kana juyawa, ta akulu bil ma'ruf, ko baka ne? Wa man kana ganiyan falyasta'fif, wa man kana faqiran na falyakul bil ma'ruf. Ku duba musulunci yanda yi. To ana yin wannan, ana nuna min lokaci ya tafi. To mudaraba, falamma sami'at an Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, ta ji labarin yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama min al amana, ta ji labarin amanansa da gaskiyarsa, wa sidqil hadis, baya ƙarya, kuma Allah ya tabbatar mana da wannan bayan ya zama annabi. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Haka kuma yake manzan Allah, duk abin da ka ji na furta a wannan bakin nawa, ka rubuta shi ka faɗe shi, ba laifi ba ne, ba na faɗan abin da ba haka yake ba. Malam ta'rifuhu fi gairihi, wannan sifofin ba taɓa samu a cikin dukkan mutanen da take mu'amala da su, ba ta samu wanda ya haɗa wa'annan sifofi irin yadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗa wannan sifofi ba. Hatta sammahu qaumuhu al-amin, har dai mutanensa suke kiran shi al-amin, Muhammadul Amin, saboda amincewan shi. Ista'jarathu liyakhruja fi maliha ila Sham, sai ta bashi wato wannan kasuwanci, suka yi ijara da shi ya tafi da dukiyar ta je kasuwanci a Sham. Wa tu'tihi afdalu ma kanat tu'tihi, wannan ya nuna cewa idan za a yi sai an yi agreement kenan. Kaga anan ta gaya mishi duk abin da ya je ya samo za ta bashi fiye da abin da take ba kowa. Abin da take ba kowa an sani, to in ya samo za ta ninka masa wannan abubuwan, za ta bashi. So kar ku fara kasuwanci da mutum kai tsaye ba tare da kun zauna kun gindaya ka'idoji da sharuɗa, ku tafi da shi akan basira. Shi za ku ga mafi yawan abubuwa na banki yake zama riba idan ya zama, amma su a wurinsu ba riba bane, su suna ganin riba ne. To amma in ka lura za ka ga cewa akwai sharuɗa. Ba wani banki da za ka je ka buɗe wata wato mu'amala da su ba tare da kun yi agreement ba. Dole akwai takarda da za a kawo ka sa hannu. Sai dai matsalar zai ka ga rubutun kucu kucu kucu, kuma rubutun da yawa, kai baka da lokacin da za ka karanta duk yadda aka kukulla a cikin wannan karatun, a wannan rubutun da aka yi. Kai abin da ake so ka sa hannu, kuma kana sa hannu duk abin da ya faru ba dama sai a ce a ɗauko wannan abin da ka sa hannu a karanta. Kai kuma a lokacin da ka zo baka iya karanta ba, ko dai ya maka yawa, ko kuma rubutun ba za ka gane shi ba. Na maka shi sa waɗanda suke yi da lauyoyi sai su ɗauka, ku ba mu wannan takardar, sai su ba lauyoyin su karanta, lauyoyin su zo su bayyana musu. Amma mu ƴan ƙwaya ƙwaya da kaje kawai sa hannu, su ƙoƙari kake ka sa hannu. Ko irin ɗan agreement da ake yi na wayoyi da zaka ga an turo maka mai su ƙwaya ce to ga agreement sa hannu, ga rubutu nan da yawa. Waye don Allah yake zama yake karantawa? Kawai sai ka ce ka yadda, kana danna duk abin da ya faru shikenan. Kana dannawa. Ko da na buɗe aka yi blocking ɗina a wani abu, na danna sai suka ce na saba ka'idar da na ce na yadda da ita. Dan yadda rubuta musu har zuwa America, na ce za ku yi blocking ɗina kaza da kaza, suka ce ai ka yadda. Akwai wata makaranta da na shiga online, mun yi ka'ida da su, diploma ne shekara guda, na biya su. To tunda na biya online ne ta banki, da na gama kawai sai na ga kuma duk wata sai ga suru sun zare mun kuɗi. To kuma baka san, ban san yaya zan yi ba. Na ga duk wata sai a zano, ni kuma na riga na gama har an ban certificate. To abin da na yi sai na yi ƙoƙari na ce ka gani tunda ban san yadda zan yi in hana ba, bari in je na kwashe kuɗi na a bankin, wannan bankin da suke cire kuɗin, sai na kwashe kuɗi na kakaf a ciki, na bar account ɗin ya shiga dormant. To shine ban sake gani ba.
Ban sake abin nan ba, sai na canja email ina, canja password ina, canja abin nan din da na saka, me yake da suna, katin ATM card, sai na je na canja shi, sai zama ba su da access da za su shiga. To kaga wannan zalunci ne, shi sa gararin irin wannan kasuwancin kenan. So inda mutum da mutum ne, kaga sai ka kai shi kotu, ko a hakan ma ya kamata kai su kotu, amma yana za ka gansu wani ma lokaci irin wannan yan wannan ne suke budewa. So Allah da ya kiyaye. So lokaci yayi, a barin saurin karasa nan. Ina muka tsaya? Fasafara ma a gulami ha Maisara. Shi Maisara ta hada shi da shi ne, amma gaskiyar magana ba wai dan wani abu ba, ta ce kawai ya dinga kula da tasarrufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya dinga lura da yanayin shi da halin shi da amanansa da mu'amalarsa da mutane. Akwai kisoshi da yawa wanda watakila mun zo bi za mu kawo su. Fa ba'a wa ta'a, ya sayar kuma suka sayo, haka ne ko? Wa rabiha ribhan aziman, aka ci ribar da ba taba ci ba. A to dama manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, to tun ma yana kankani an ɗauke shi ma shanu da tumaki da shauransu duk sun yi, balantana shi ya ɗauki abu da hannun shi, ai ba magana. To ya samu riba mai ɗimbin ya. Wa zahara lin nabiyil karim fi hadhihi safara min albarakati ma menene habbabahu fi qalbi Maisara, abin da ya jawo wato Maisara ya kaunace shi ƙauna na ƙarshe a ganin wani gulamun ha Khadija din, wannan yaron na Khadija. To insha Allah ta'ala lokaci ya kawo, idan muka zo Allah ya sa mana da nisan kwana, to sai mu sake bi kuma mu ga menene durus da suke cikin nan, menene kuma abin da ya kamata mu samu a ciki. Abin da muka faɗa daidai Allah maɗaukin sarki ya ba mu lada akan shi, abin da muka yi kuskure Allah ya fi mana. Na'am.
Malam, dama na so a ce ka ja hankali saboda halin da muke ciki.
Na'am.
Mata, kamar yadda aka nuna cewa kasuwanci yana da muhimmanci.
Na'am.
Amma yanzu muna samun matsala da mata na musulmi.
Na'am.
Za ga mace ta ɗauki ɗanta ta tafi Dubai ita kaɗai don ta siyo kaya ta zo da shi. To ana samun matsala tsakanin mazajen su, suna kawo koke. Su sun ce ai kasuwanci a musulunci ya yarda shi. To amma ba su bin wayannan ƙa'idodin, har yanzu ana ta abin nan. Ko malam zai kira akan.
To da shike mun karanta ne kawai yanzu, ai ba ni bakin ba ka fasara muka yi ko? To sai ka tuna idan muka dawo in aka zo tattaunawa, tunda mun ce ga mata suna kasuwanci, sai mu duba kasuwancin da suke yi da kuma nau'in kasuwanci da mu muke yi da matanmu suke yi yanzu, da kuma kasuwancin da ake yi ta social media da ake gabatarwa da shi, da illolin da suke da shi da kuma alherin da suke da shi. Sai mu duba kowanne sai tunani, dukan mu nan wasu suna da mata, wasu ma sun yi rikici da matan nasu akan hakan. To sai mu ga kuma ina ne mafita. Ai shine amfanin karatun. Ba zama za ka yi kawai dundurusu shikenan sai a faɗa kawai shikenan ka tashi ba. A kai ma ka fara tunani menene a zamanance a wannan zamanin namu, ya za mu yi muƙarana, sannan ina ake samun ɓaraka, kuma ya za mu yi mu gyara wannan ɓarakar. To shikenan muka samu muka gyara muka samu mafita, to kaga karatun ya yi mana nasara kenan. Amma idan muka yi karatu aka tashi kawai shikenan ce kai wallahi mai sar ayin annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kasuwanci ya yi kaza, wannan ba shi ba ne. Sai mu ga yanda aka yi, yanzu za mu ga yadda muka yi. Akwai saɓani da ya samu annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da wani balaraban a lokacin kasuwancin a can din, har yake ce mishi, yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya rantse da Lata wa Uzza. Annabi ya dariya ya ce ba, ya ce me ya kuma? Ni ce tunda yake ban taɓa rantsuwa da Lata da Uzza ba, ina wuce ma ina ganin ko kallon su ma na yi a lokacin, kuma a lokacin musulunci bai zo ba. So kamar irin wannan zamu gani idan abu zai zama akwai musulunci zai shiga ya bata maka addininka, ya bata maka lahirarka, to ya kamata ka kiyaye shi, ka kauda tunaninka akan shi, ya zama cewa an gyara shi. So za mu zo kan wannan bi iznillahi ta'ala. Allah ya sa dai muna da nisan kwana.
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك الخير ما سألك منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. Allah ka karɓa mana waɗannan addu'o'i namu. Allah ka ba mu zaman lafiya. Allah ka yayi mana wannan cuta da ake cikinta, wannan jinya. Albarka Alƙur'ani, ka ba mu zaman lafiya. Shugabanninmu, Allah ka ƙara musu gudunmawa. Allah ka ƙara musu gudunmawa su tsaya akan adalci. Allah Ubangiji tabaraka Allah kare mana dukkan musiba. Albarka Fatiha baki ɗaya. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Saka malam da alheri.